Kitab, Yahudu ko Nasara, ma'ana Kiristoci ko Yahudawa, Musulunci ya halatta mana auren matayensu ko? To shine mala yake mana bayani cewa to wacce ta bar musulunci ko wanda ya bar musulunci, misali in mace ta bar musulunci bayan da tana musulma, ita ma hukuncin Yahudu ko Nasara yana hawa kanta. Malam nuna mana baya hawa. An gane ko? To shine malam wajen ci gaba da bayani ya ce wa haza bi kilafi ankahatul kuffar, wannan ya saba ma ɗaura aure ko auren kafirai, hali kufrihim, a lokacin da suke halin kafircinsu. Misali, an ya tazawwaja kafirin bil kafira, misali kafiri ya auri kafira ‘yar uwarsa, summa taslim azzauja, sannan ita matan sai ta musulunta. Fahaza, to irin wannan, in kana islamu ha qabla dukuli, idan har musuluntanta kafin a tare da ita ne ta musulunta, in fasakal nikah, to wannan auren ya lalace. An gane ko? Ta musulunta, a kafin ta musulunta suka yi aure suna halin kafirci, kafin mijin ya tare da ita a matsayin matarsa sai kuma ta musulunta, aka ce wannan aure ya yi mai ya lalace. An gane ko? Ya ce wa in kana islamuha ba'ada, idan har a ba'adahu, idan har musuluntanta ya kasance bayan tarewa ne, a riga an tare daga baya sai ta musulunta, ya ce lam yanfasik nikah, to auren bai lalace ba. Walakin sai dai yantaziru, za ta jira ko za ta jira, fa in aslama zauj, idan mijin shi ma ya musulunta daga baya, qablan ida'il idda, kafin iddan ta ya ƙare, fa hiya zawjatahu, to matarsa ce ita. Wani qaddatul idda, idan ko iddan ya ƙare, qabla islamihi, kafin ya musulunta, fala haqqa lahu fiha, to bai da wani haƙƙi a kanta, ma'ana ba matarsa ba ce. Li'annahu tabayyana, dan shi ya riga ya bayyana a fili, annan nikaha qadin fasaka, cewa auren ya riga ya lalace, munzu an asalamat, tun lokacin da ta musulunta. An gane ku? Wa qad kana al-kuffar fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam yaslimuna ma'a zawjatihim, kafirai sun kasance a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna musulunta tare da matayensu. Wa qirruhum annabi sallallahu alaihi wasallam ala ankahatihim, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da su akan auren nasu, illa an yakuna sababu taharim, sai fa in ya kasance dalilin da ke haramta auren ƙa'iman ya samu wajen zama, an samu abin da yake hana auren. In ba a samu ba, to annabi baya ɓata aurensu. Shi ba musulmi ba ne, ita ba musulma ba te, suka zo suka musulunta a gaban annabi, to annabi baya sake musu sabon aure. Annabi baya sake musu sabon aure, yana barin su akan tsohon aurensu ne da suka yi a zamanin me suna kafirci. An gane ko? Sai dai idan an samu dalili da ke haramtawan ya tabbata, shine ƙa'iman. An samu dalilin da ke haramtawan ya tabbata, kamar me? Ya shine ce masul, misali, an ya kona zaujani, ya kasance su ma'auratan guda biyu majusina, majusawa ne. Kun ga ba Kiristoci ba ne su, ba Yahudawa ba ne su, majusawa ne, maguzawa kenan. Wa bainahuma rahimun, kuma tsakaninsu akwai wani dangantaka, muharramun, wanda yake haramun ne.
Haramtaccen dangantaka ne. Fa'iza aslama, idan suka musulunta, hina izin a wannan yanayi, farqu bainahuma, to ana ainihin raba tsakaninsu a auratayya, liqiyami sababu taharimi, dan tabbatuwan dalilin da ke haramtawan an same shi. An gane ko? Tabbatuwan abin da ke haramtawan an same shi.
Na dama su babu ba duk baka.
Su maguzawa ne.
Maguzawa ne.
Da aka ba su da wani addini da ke da alaƙa da sama, da wani littafi daga sama. An waye gari ɗaya daga cikinsu ya musulunta, ko kuma gaba ɗayansu suna da wani abu tsakaninsu na auratayya, shine rahim ɗin. Na ma'ana alaƙa na auratayya tsakaninsu na zama irin wannan, sai suka musulunta gaba ɗaya, to wa'annan raba aurensu za a yi. Saboda me? Maguzawa ne dama. Wa hadhil mas'ala, ita irin wannan matsala, laysat ka mas'alatul muslim, ba kamar matsala ce ta musulmi ba, allazi kafara bi tarki sala, wanda ya kafirta dan barin sallah da yayi. Ba matsalan ba ɗaya ba ne. Summa tazawwajal muslima, sannan sai ya auri musulma. Musulmi ne ya bar, ya kafirce dan barin sallah, kuma ya auri musulma. Aka ce matsalan ba ɗaya ba ne da wancan. Fa innal muslima la tahillu lil kafir bin nas wal ijma', dan ita kafira ba ta halatta ga ita musulma ba ta halatta ga kafiri da nassi da kuma ijma'i. Ko musulma ba ta halatta ga kafiri. Ya ce kama sabaka, kamar yadda ya gabata, walau kana kafiru asliyan gairi murtad, ko da kafirin ya kasance na asali ne, tun asalinsa kafiri ne, bai taɓa musulunci ba, ba da ya yi ba, ba musulmi ba ne da ya koma kafiri, a'a, tun asalinsa ba ma guje ne, bai taɓa musulunci ba, to babu aure tsakaninsu. Mun riga mun san wannan. Walihaza law tazawwaja kafirun muslima, haka nan ma da musulma a da musulmi zai aure musulma, da mutum kafiri zai auri musulma, fannikahu baɗin, to auren ya ɓaci. Wa yajibul tafriq bainahuma, kuma dole ne a raba tsakaninsu a aure, dan babu aure tsakaninsu. Falau aslama, ko da ya musulunta, wa arada an ya tazawwajaha, kuma yake nufin ya aure ta, lam yakul lahu zalika, bai da wannan dama, illa ba'da aqadin jadid, bi aqadin jadid, sai bayan an ɗaura sabon aure. Don wancan ya riga ya lalace, yanzu zai aure ta kuma sai an yi sabon aure, don ba aure tsakaninsu. Wancan auren kuma zai samu wajen zama ba, ya riga ya lalace. Yanzu mun gama da wannan matsala a taƙaice kamar da Malam ya kawo mana. Kun ga wannan matsaloli ne wanda zai wahala kaga an tattauna shi ma irin wannan. Yasa na ce mana idan kana bin Muhammad Salihu Usaimin rahimahullahu ta'ala, za ka gane cewa malami ne wanda Allah ya ma wani ajiya ne wanda Allah ya yi. In kana bin littattafansa, sannan ma'ana za ga matsaloli na fiƙihu yanda yake fito da su, yake tattauna su, sai ka samu matsaloli ne waɗanda sai ka leƙa waɗansu manya-manyan littattafai da na malamai kafin ma ka san da su. Amma shi sai ga ya tattauna maka shi cikin lokaci. A wani matsalan ma samun shi aiki ne a wajenka, saboda zamanin da matsalan ya taso malaman baya ba su san da shi ba, ba ma matsalan a lokacin ba tattauna shi ba. To sai a zamanin sa aka samu matsalan, sai ga ya tattauna matsalan, ya alakanta shi da shari'a, ya kuma fitar maka da hukunce-hukunce wanda hankalinka zai kama. Mun gane wannan ko? To yanzu zai tattauna mana akan to shikenan, maganan kafircin wanda ya bar sallah ko yake wasa da sallah, ai ba mai kokonto akan wannan matsala. Maganan aure tsakanin musulma ko musulmi da mai wannan halin, mun san ba mai kokonto akan wannan matsala. Sannan mun gane bambancin kafircin irin wannan da wanda ake kira ahlu kitabi, mun gane wannan matsala. To yanzu zai tattauna mana to 'ya'yan idan aka yi aure aka haifa 'ya'yan da suka haifa tsakaninsu a wannan auren, me matsayin 'ya'yan? Ana alakanta 'ya'yan ga ubansu a matsayin 'ya'yansa ne ko a shari'a ba a alakanta su? An gane ko? Shine ce al-muqamu salis, matsayi na uku.
Fi hukumi auladu tariku sala, akan hukuncin wanda yake barin sallah. Min muslima tazawwaja biha, misali daga musulman da take aure da wanda baya sallah. Na riga na mana bayani, in kun ji na maganan wanda baya sallah, ina fassara ma'anan tariku sala din ne da Hausa. Amma na gaya mana ma'anan tariku sala mun sani a baya cewa wanda yake yana sallan amma bai yin sallan sai ya haɗa ta yake yi, da wanda kwata-kwata baya yi amma yana kiran kansa musulmi, duk hukuncin ya shafe su, da su ake magana a nan. Yawwa, ya ce tazawwaja biha, da take aure da shi. Fa amma bin nasabati, ya ce amma ta hanyar jinginawa lil ummi, ga uwa, fahum auladun laha, to ‘ya'ya ne a gare ta, ‘ya'yanta ne bi kulli halin, ta kowane hali. ‘Ya'yan da aka samu a wannan tsakani ta hanyar a alaƙanta ko a jingina ko a danganta su da mahaifiyarsu, to wannan ‘ya'yanta ne ta kowane hali. Wani hadisi annabi ya ce alwaladu lil firashi, ɗa na shimfiɗa ne. Shi yasa duk yanda za a je a dawo, ko mai uwa ta yi mace, to ɗana ta ne kuma zai gaje ta. Ta je ta yi cikin shege kamar yadda ake faɗa, ta haifi ɗan ko ta haifi ɗiyar, in ta mutu ɗan na da gadonta, ɗiyar na da gadonta. An gane ko? Saɓanin uba wanda akan shi ake tattaunawa, shine wannan ake tattauna ake tantancewa. Da haka ita uwa ɗaya riga ya tabbata ɗanta ne, da haka ta kowane hanya zai gaje ta, don ita bayan da za a yi ma a raba ta da ɗan, ta ita ta haife shi. Sai ce wa amma bin nasabati lil mutazawwij, amma ta hanyar dangatawa ga shi mijin wanda ya aure ta, fa'ala qawlu man la yara kufuru tariku sala, a bisa maganan waɗanda ba sa ganin wanda ya bar sallah kafiri ne, ba sa ganin haka a wajensu, fahum auladuhu, ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, yalhaƙona bihi, za a alaƙanta su, za a jingina su gare shi, za a haɗa su da shi a matsayin mahaifinsu. Bi kulli halin, a haka ne ko? Bi kulli halin, shi ma ta kowane hali haka suke da fahimta. La'anna nikahahu sahihun, dan aurensa ingantacce ne a wajensu. Wa amma ala qaulun man yara kufur tariku sala, amma a bisa maganan waɗanda suke ganin wanda ya bar sallah ya kafirta, wa huwa sawabu, wanda kuma wannan magana shine daidai, alama sabaka taqiqahu, a bisa abin da ya gabata na ainihin taqiqihi, ma'ana na tantance shi da aka yi a baya, fil muqamul awwal, a matsayi na farko. Fa inna na nanzur, to mu za mu ainihin saurara mu jira ga abin da za mu ce. Fa in kana zawju la ya'lamu anna nikahahu batilun, idan har mijin bai san cewa aurensa da wannan matan ya ɓaci ba, aula ya ataqidu zalika, ko kuma baya ƙudurta haka, an gane? Shi bai ƙudurta, ma'ana bai san haka ba a zuciyarsa, bai da wannan masaniyan. Fal auladu auladuhu, to ‘ya'ya fa ‘ya'yansa ne a wannan hali, ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, yalhaquna bihi, za a alaƙanta su da shi. Wada li'anna wada'ahu fi hadhihi hal, dan saduwa da matarsa a wannan halin mubahun, ya halatta, fi tiqadihi, a bisa abin da ya kudurta a zuciya, dan shi a wajensa aure ne ko matarsa ce, abin da ya sani kenan, iya iliminsa kenan. Fa yakunu wada'a shabahatin, sai ya kasance wannan saduwa da ya da matar shubuha, akwai shubuha a ciki. Wada'u shubuha bil yalhaqu bihi nasab, shi ko saduwa na shubuha ana alakanta danganta ko ɗan da aka samu da ubansa. Mafhum? An gane matsalar ko? Mutane ne aka je ko tafiya ko na abu ko wani yanayi ya sa Matar mutum ne ya yi tafiya ko yana wajen aiki, ita matan bata gaya mai kanuwarta ta zo ba, kanuwarta ma matan aure ce, ta zo gidan bata gaya wa mijinta ba. Ita kuma kila ta je ta shiga wani ɗaki ko tana ɗakin ko tana ɗakin yara ko makamancin haka. Ita kuma ƙanwarta tana kwance a ɗakinta ko ɗakinta kenan. Eh, da mijin. Shi mijin da ya dawo ya cire kayansa ya watsa ya zo ya kwanta ya ɗauka matarsa ce. Wannan dalilin sai ya sa afka mata, ita kuma ta ɗauka mijinta ne, aka tafi haka har ta yi ciki sai ta haihu. Ɗan na waye? Yanzu wannan ɗan zina ne ko ba ɗan zina ba ne? Shi ne ake ce ma waɗau shubuhi ɗin kenan. Shubuha, akwai shubuha cikin wannan. To irin wannan matsalan an same shi, ɗansa ne, ita ma ɗanta ne. Ɗansa ne, ita ma ɗanta ne. Kuma ba zina suka yi ba. Ba zina suka yi ba. Haka da za a ware tawaga za a yi tafiya maza da mata, kamar da malam fiƙi ke faɗa, sai aka waye gari wani ya je afka matan wani, wannan ma miji ya je afka matan wani, sai da gare ya waye sai take cewa kai ai jiya kaza kaza ce ni take gaya mijinta, ta ce a ba ni ba ne. A'a, can ma wancan matan take gayawa ko miji yake ba wa matansa labari, ta ce ni a ba ni ba ce. To wannan duka 'ya'yan da za a samu juna biyu haife su 'ya'ya ne ba me ba, ba 'ya'yan zina ba ne. Sannan iyayen ba zina suka yi ba, kuma 'ya'yan na iyayen ne. An gane ko? Yanzu ita wannan in ta haifi ɗan, ɗanta ne da mijinta wancan. Eh, wancan mijin da yake aurenta, asalin mijin ɗansa ne. Eh, ɗansa ne kuma ɗanta ne, ta bashi. Eh, an gama kuma yi. Ai saboda a kare wannan martaban ne, tun dukansu ba da gangan suka yi ba, wani yanayi ne aka samu. Wani zai ce a to ai ya mutum ma matarsa bai san matarsa ba, ya afka wata mata bai san bambancin matarsa da wanda ba matarsa ba, ko kuma ita bata san bambancin mijinta da wanda ba mijinta ba, ba a sa ka wannan binciken ba. Shari'a tana bayani ne akan wannan matsala, ba a sa ka ba. Sosai kuwa, sosai ma, eh sosai. Ai dama akan maganan ake yi ai. In aka ce ɗansa ne, ai maganan gado na nan. Ɗansa ne kamar sauran 'ya'yansa, ita ma ɗanta ne kamar sauran 'ya'yanta, zai ci gado wanda sauran 'ya'yan da su ci gadonsa. An gane ko? Haka shari'a ta tsara, ba don kuma ba saboda kare martabobin dukansu, kare martaban yaron ko ɗiyar, kare martaban iyayen, don ba da gangan suka yi ba. To kuma kullum abin da yake mutunci, musulunci daga cikin abin da ake kare shi, ake karewa akwai mutunci. Saboda mutuncinka da yake gani ɗin nan, mutuncin nan naka da kake gani ba ƙaramin ƙima yake da shi da muhimmanci ba a addinance ma. Don akwai wajen da zaka je ƙimanka da mutuncinka zai sa wani ma ya sha'awan addinin. Wani lokaci kuma yanayinka zai sa wani ya dinga ƙin addinin ma yana ƙyamatansa. To shi yasa daga cikin abin da ake so a kare wa ɗan adam akwai rayuwa, akwai mutunci, akwai me, akwai addininsa. Dole sai an mutuncin nan. Shi yasa annabi ya ce min man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka ainihin kashe shi dan kare mutuncinsa yayi shahada. Dan wani zai ci maka mutunci, a Allah ya sauke, Allah ya tsare. Mutane suka zo 'yan tada su ainihin yi lalata da matarka a gabanka ko ɗiyarka, wajen kare matarka ko ɗiyarka suka kashe ka, ka yi shahada. Don wannan mutuncinka ne. Akwai cin mutuncin da ya kai wannan? Ko labari ka ji wani ya yi alaƙa sun ma matarka fyaɗe ko ɗiyarka, kana ganin wani daga nan ba hawan jini ba kama shi kenan har ya mutu. Akwai ran da zai iya manta wannan abin a zuciyarsa? Wannan wani tabo ne wanda ya ɗiga a zuciyarsa, babu ranar da za a goge ta. Duk yanda aka je aka dawo da wannan tabon zai mutu. Mantana kuma a ce matarka, dan ɗiyarka da ɗan dama dama, amma matarka wani wallahi daga nan ƙarshen ta ya rabu da matar kenan. Ko zama ya da matan wani zuciyarsa ba zai iya haƙurin ci gaba da zama da ita ba. Ba wai bai son ta ba ne, Amma wannan abin da ya faru ba zai iya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa har duk lokacin da ya zo alaƙa da ita na aure sai ya tuna fa da wannan abin. Wani kuma in dai da wannan guba ko wannan tabu tattare da wannan matan, to ba zai taɓa samun natsuwan zama da ita ba ko kwanciya da ita. Kaga wannan an riga amma rayuwarsa illa, ita ma an mata. An gane ko? To musulunci yana matukan kare waɗannan abubuwan. To dan irin wannan yasa duk musulunci ya ce to irin wannan matsala aka samu ana alakanta 'ya'yan ga iyayensu. An gane ko? Allah ya samu dace. To da haka wannan matsala, to shi ma in an samu irin wannan yanayi, to kun ji yadda ake yi. Wa in kana zauji ya alamu anna nikahahu ba irin, idan ko mijin ya san aurensa ya lalace, yana da wannan ilimin, tun ya san yanzu ya riga ya kafurta yanzu, ko kuma matan ta musulunta yanzu babu aure tsakaninsu, yana da wannan ilimin. Wa ya ta'iduhu, kuma yana mai ƙudurta ya akwai wannan ƙudurin a zuciyarsa ya sani. Fa yakunu wada shubha a fa inna auladahu la yalhaquna bihi, to ƴaƴansa ba za a alakanta da shi ba, yanzu ba ƴaƴansa ba ne a musulunci, amma ƴaƴan matarsa ne, saboda abin da yana sane da gangan yayi, yana sane ya san babu aure tsakanin matan ya dinga zama da ita. Kaman mutum ne a waye gare, mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, sai ta tafi gidan iyayenta, sai ya sanar da ita a ko text message ko kira a waya ce na mai da ki, sai iyayensu ce ba su yadda ba, ba za ta koma ba. Ƙarshe su ta zama har ta gama idda ta je ta yi wani aure. To yanzu wannan auren da ta yi na biyu, idan har mijin da ya auri ta na biyu din ya san cewa mijin ya mai da ita, da haka yanzu zaman da suke zama ne na zina, ko ita matan ta san wannan ilimin, shi ma ya sani, to yanzu duk 'ya'yan da suka samu fa 'ya'ya ne na zina, ba za su gaji mahaifinsu ba. Zaman zina suke yi, don yana zina ne da matan wani. An gane ko? Idan ko ba su sani ba, duk sun jahilci haka, ita bata sani matar, su kuma shi ma mijin bai sani ba, to yanzu waɗannan su ma 'ya'yan shubuha ne, 'ya'yan shubuha ne, suna nan a matsayin 'ya'yansa, ita ma 'ya'yanta ne. An gane ko? Yanzu wannan alƙali kawai shi zai raba wannan gaddama. Shi yasa iyaye su gane ba su da mutum bai da iko don kana uba ka zo ka ainihin hana ɗiyarka koma gidan mijinta ko kina matsayin uwa, ke wace ce, kai waye? Ba ku da wannan, ba ku, ba haƙƙin ku ba ne. Kamar yadda ba dama yanzu mahaifinka ya zo ce ke na sake ki, ya saki matarka kawai ce na sake ki, ta kwashe kaya ta yi gaba, ko akwai dama? To haka ma dawo da mata ba haƙƙinsu ba, haƙƙin miji ne, shi ke da dama ce ya kuma ko matar ta so ko kada Allah ya sa ta so, ko iyayen su so ko kada Allah ya sa su so, idan miji ya ce na dawo da ke, ta dawo matarsa ce. Idan ba sa san ɗiyarsu ta ci gaba da zama da wannan mijin, sai su je su ɗauki mataki na shari'a wanda za su saman su ainihin ma'ana su saman su inci na ƙin ci gaba da zama da wannan mutumin. Amma ba su suke da wannan daman ba, sai su je kotu. Kotu kuma alƙali ya bincika ya ga me ya dace, me ya ga abin da suke ya dace a raba auren ko bai dace ba, alƙali ke da wannan daman. Ko kuma shi mijin ya yadda tun ya ga abin akwai cin mutunci, yadda a zo ma'ana ya kawo abubuwan a yi kul'i, a yi kul'i, ta biya shi abin da ya kashe wajen aurenta, shikenan. An gane ko? Shikenan ya rabu da ita, ba ma sai su ke ta ba, in ta biya shikenan ta yi gaba kawai. Allah ya haɗa kowa da rabansa. To wannan shine abu da ake kallo. Ya riga ya sani, bai sani ba, to ga, amma riga ya sani, to ga matsayinsa. Li'annahum khalaqu min ma'in man yara anna jama'ahu a muharramun. An gane ko? Cewa a saboda su an halicce su ne daga ruwan wani da ake ganin cewa yin saduwa da shi haramun ne. Liwuqu'ihi fi imra'atin, saboda afkawansa da yi ga wata mata, la tahilla lahu, da bata halatta gare shi ba. Haza huwa tahrir alqaul, wannan shine tantance da fayyace wannan magana Fi hadal mas'ala, a wannan matsala al'azima mai girma, allati ibtala biha kasirun minan nas, wanda aka jarabci mafi yawan mutane a cikinta, al-yawm, a yau. Wallahu nas'alu, Allah muke roƙo, an hayyi ilana, ya sauƙaƙa mana, min amrina, game da al'amuran mu, rushda, mu kasance shiryayyu, mu samu hanyar shiriya, wa an yahdina, ya kuma shiryar da mu, wa ikiwanina, da ƴan uwanmu, almuslimin, musulmai, sirati almustaqim, hanyar sa miƙaƙƙiya, siratal lazina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, was siddiqina, da siddiqai, was shuhada, da shahidai, was salihin, da salihan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa, ma da abokanan rakiya. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wa sallallahu wa sallim, tsira da aminci su tabbata, ala nabina Muhammad, a bisa annabi mu annabi Muhammad, wa ala alihi, da iyalansa, wa sahabi, da sahabbansa, ajma'in, gaba ɗaya. Majamu'u kutubi wa rasail Ibn Usaimin. Kun ji ana aka ɗauko wannan maganganun. Majamu, tattaro littattafai da aka yi da ainihin rasa'il, irin risala risala ɗin nan, saƙo, mutum ya rubuta wani saƙo akan wata matsala zuwa ga wani dan suna da buƙatan abin, ana kiransu risala dai, ba na wasiƙa ba. Kun sa akwai risala na wasiƙa ko? To ba na wasiƙa ba, kamar irin su Ahalari Ashmawin nan, ai kamar saƙo ne, kamar risala ne, kamar risala da muka sani na Abu Zaidin Qairawani ne, ai risala ne. Wa'yansu jama'a su nemi sun wani babban malami su ce, don Allah muna so kai mana rubutu akan matsala kaza a musulunci. To sai ya yi rubutu, ana kiran wannan risala, an gane ko? To rasa'il ɗin da ya rubuta ire-iren su da littattafai shine aka tattara waje guda da shi Muhammad Salihu Usaimin, ƙarƙashi aka samu wa'annan tattaunawa da ya yi akan wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Mun gane wannan matsala, kun ga babu mafi gubar kenan. Faslun, rabewa insha Allah. Mata yi umaru sabi bisala. To wannan matsala ce ta ma mai muhimmanci. Kawai dan yaron kaɗan shekara 2, shekara 1 da rabi, shekara 2 da rabi, shekara 3, sai ka dinga kawo shi masallaci yana takura wa jama'a. In an yi magana ka ce to coci za a kai shi, ina za a kai shi? To bari ka ji abin da musulunci ya ce. Ka san mutane akwai hawan ƙawara. Ka dinga wa musulunci hawan ƙawara na ganin dama. Yaushe mata yi umaru sabi bisala, yaushe ake umartan yaro da yin sallah? Yaushe ne shari'a ta ɗaura wa uba ko uwa su umarci ɗansu da yin sallah? Ka ce wane ka yi sallah kuwa, tashi ka yi sallah. Yaushe ne? Shi ne matsalar. Hadisi na 56. Rawa Abu Dawud fi sunanin, Abu Dawud ya rubuto a cikin sunan ɗinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amsa su tabbata a gare shi ya ce, marru sabi bisala, ku umarci ƙaramin yaro da yin sallah. Wannan marru iyaye ake magana, asalin umarnin da iyaye ake yi. Amma kai ma, ni ma, mu ma, ka umarci wani ba laifi kai ba, an gane ko? Ba wai dole sai uwa da uba ba, a'a, asalin umarnin da su ake yi. Amma kai ma da ba uban yaro ba, ke ma ba uwar yaro, kina da akwai wannan umarnin a kanki, ba laifi ba ne. Iza balaga sab'a sinin, in ya kai shekara 7, ba an gama ba. In yaro ya kai shekara 7, a lokacin ne kai uba ko ke uwa aka ce ki umarce shi da yin sallah. Kun ga nan ba a yi maganar mai ba, a umarta, yi sallah, ki yi sallah, ka yi sallah, an gane ko? Ba a dinga zabga mai duka ba. Ka san wani uban saboda tsaban iya tarbiyya, yaron shi bai wuce ɗan shekara 4 ba ko 4 da wani abu, in bai sallah ba kuma sai ta tafkansa, ko mata ta tafkansa. Sai ka ɗauka kai, a'a, shi uban lokacin da yake kaman wannan yaron ta sallah yake, wa ma sai wa ya kai kusan shekara 10 ko lissafinsa ba a yi a sallah. To barta yaro ɗan shekara 4, shekara 5, ka zo ka dinga dukansa dan bai sallah ba. Bai ma kai ka ce ya yi sallah ma bai kai lokacin da aka ce mai ya yi sallah ba, shekarunsa bai kai ba. Shekara 6 bai kai ka ce kai tashi ka yi sallah, bai kai ba, bai kai ba. Wannan abin da ake so kwaɗaitarwa ne kawai, kwaɗaitarwa. In ya ce zai yi sallan ba za ka hana shi ba, ya ce zai bi ka masallaci ba za ka hana shi ba.
Sai ka dinga nuna mai abin da ya dace da abin da bai dace ba, laifi ba ne. Yaron ka ɗan shekara 5 ko shekara 4 ya ce zai bi ka masallaci, kar ka hana shi, amma ka koya mai ladabi, ka duk kakkai kaza. Dan yaro kai shekara 4, musamman a wannan zamanin, ya fahimci me kake nufi. Kakkai wasa, kakkai magana, ana sallah ba a magana. To ka nuna mai irin wannan, ba laifi ba ne. Idan ko ya ce ba zai zo masallacin ba, to ba dama haka ake so ya zaman sa a gida. Eh, dama bai kai ka ce ya zo ba, wata na ya zo ya takura ma wani. An gane? Wannan shine abin da ake buƙata. In ya ce zai yi, ba za ka hana shi ba. In ko ya ce ba zai yi ba, dama bai kai a ce ya yi ba, sai ka ƙyale shi. Haka ake yi, saboda kowane abu akwai lokacin da kwakwalwar ɗan adam yake ɗauka kuma yake fahimtar shi. Shi yasa duk mutumin da ka bashi wani abu mai mahimmanci a lokacin da bai san mahimmancinsa ba, to lalata abin zai yi. Nan gaba da ya san mahimmancin abin, sai ya dinga dana sani, kuma ba zai san kiman abin ba, dan a lokacin bai san mahimmancinsa ba. Fa'iza balaga 10 sinin, idan ya kai shekara 10, fadribuhu alaiha, annabi ce ku bige shi in bai yi ta ba. Kun ji, ya kai shekara 10. Yaro ya kai shekara 7 bai sallah ba, a faɗa za ka yi mai. Kai ka yi sallah ko ba ka yi ba kai? Ko kuma yana fitsari a tsaye, ko fitsari bai tsarki, ba ka kula, saboda ba ruwan shi. Yaron shi zai je fitsari ko ya fito abin shi, ko tsarki bai ko shi bai damu ba, uwar ma bata damu ba. Sai kun sa ido a wannan matakin, sai ka sa ido fa. Kaka ɗauka wai haihuwan ne kaɗai, a'a, wannan shine haihuwan. Eh, ba uwa ta haifa ba shine haihuwan kaɗai ba, ba kai kuma kai cikin ta haihu shine haihuwan kaɗai ba, a'a, wannan matakin shine haihuwan. Lokacin da aka sa ido sosai, ba ganin matarka idan ta zo amarya sai ka yi tsayin daka fa. Matarka karan kanta da ka auro ta budurwa ta zo gidanka, sai ka yi tsayin daka idan kana so nan gaba ka ji daɗin zama da ita. Idan ko ka ce amarya ce ka zar ido komai ta ka zar ido kaza, dan abu kaɗan kai za ka ɗaya magana rai ɗan ɓaci sai ka janye. Ayya, nan gaba wallahi za ka yi wahala, kuma zaman ba zai je ko ina ba. Amma idan ka daure a matakin farko, ka daure ka jure, ko da ba ta so, dan lokacin tana son ka, tana ƙaunan ka, lokacin ne za ka iya mata faɗa, ba ta ɗauka cewa faɗa ne na ba ka son ta ba. Idan ka iya daurewa ka yi mata faɗa a lokacin, ka dinga gyare gyare gyaren matsaloli, to nan gaba sai ka ji daɗin zama da ita. Sannan game da 'ya'yanka, ka sauke wani kaso da da kai kamata ka yi wannan ɗawainiyan, ita za ta yi wannan ɗawainiyan a yau, saboda ka gina ta. To sai ka daure. Da yanzu ta taso daga wani gida ne, tarbiyyan gidan daban, mutanen gidan daban, ɗabi'an gidan daban, al'adan gidan daban, ta zo wajenka, kai ma da ka ɗauko ɗabi'an wani gida, al'adan wani gida, tarbiyyan wani gida, idan kana so kuma ka gina ta akan wani tsari naka. An gane ko? To aga yanzu aiki ne a gare ka, sai ka yi wannan da kake so ka gina gidanka dan a samu maka wani 'ya'ya yake so 'ya'yan su tafi akan wani tsari kaza. To yanzu dole sai ka yi ƙoƙarin dawo da ita kan tsarin ka. Sannan kaka waye gari ka ɗauka cewa wajen dawo da ita tsarin ka, duk tsarin gaba ɗaya da kake so sai ta dawo haka, to kai ma a nan ka faɗi. Eh, ka faɗi, ba zai yiwu ba. Eh, akwai waɗansu abu masu mahimmanci kuma da a tsare, a ƙa'ida da ɗabi'a da ɗan adam yana yiwuwa a canza mutum akan abin, to su za ka bi. Akwai abin da kuma bai yiwuwa ka canza mutum, to ƙyale ta a kai. Har yaro haka ake mai tarbiyya, yan uwa. An gane ko? Kun ga sai yaro ya kai shekara 10 ake dukansa akan sallah. Na 57, wa fi ruwayatin, hadisi kenan, a cikin wata ruwaya, murru auladakum bis salati, ku umurci 'ya'yanku da yin sallah, wahum abna'u saba'in, suna 'yan shekara 7, wadribuhum alaiha, ku bige su akanta, wahum abna'u asharin, suna 'yan shekara 10, wa farqu bainahum fil madaji'i, ku kuma raba tsakaninsu a wajen kwana. In yara sun kai shekara 10 goma, ko mata ne zalla ko maza ne zalla, ku raba wajen kwanansu. Balantana kuma a ce maza da mata. Allah kai mana arziki don tsiya ta ji kunya. Dan uwa, kai ma kanka kiyamul laili. Daga cikin abin da ke gurɓata mana tarbiyya a yau shine halin da muke ciki. Dan uwa iri na mai tashi faɗi, ka san cewa matsayinka na mace ɗaya ne, kuma mace ɗayan nan ka san ga yadda abubuwa suke gudana, to kai iya abin da za ka iya, mafi ƙaranci, mafi ƙaranci ka ginu akan abin da addini ya gina akai ya amince da shi.
Shine addini ya amince da abin da ake ce ma tazaran haihuwa. Tazaran haihuwan nan ya tabbata a musulunci. A tazaran haihuwan nan matar za ta samu cikakken lafiya, ta dawo da jikinta, ɗan da aka haifa zai samu cikakken lafiya ba tare da ya cutu ba. To kakkace a kai wannan yahudanci ba, to musulunci ne ce tazaran haihuwa musulunci ne. Abin da musulunci ke faɗa da shi yake yakansa shine tsarin iyali. Tsarin iyali, ni iya yara kaza zan haifa, ko daga haihuwa kaza ni na tsaida. Tsarin iyali wannan shine musulunci ke faɗa da shi. Amma tazaran haihuwa tsakanin yaro na farko da yaro na biyu a samu rata, child faces kenan, wannan musulunci shi ya zo da shi. Shi yasa wani waje Allah ce me haulaini kamulaini liman arada me an yutimma rada'a, shekaru 2 cikakke ga wanda ke so ya cika ainihin shayar da ɗan nasa. Kuma yaron da ya samu wannan ya fi yaron da bai samu wannan ba lafiya da basira. Kuma uwa idan tsakanin yaronka na farko da na biyu zai samu shekara 3 ko shekara ana neman shekara 4, yaranka suna samun wannan, za ka samu lafiyansu da lafiyan uwarsu da waɗanda ba su ba, akwai bambanci 'yan uwa. Saboda idan mace ta ɗauki juna biyu, sinadaran halittarta yana canzawa, kuma dawo jikinta ya dawo ko yaya ne ta ɗan dawo da jikinta tana buƙatar lokaci, don ta zubar da jini wanda tana buƙatar wannan jinin, ta zubar da ruwa tana buƙatar sa, sannan wasu jijiyoyi a jikinta sun yi rauni, akwai buƙatar jijiyoyin su ɗan dawo gabansu, sannan mahaifan karan kansa ya ji jiki yana buƙatar ya koma kan gabansa. Duk wannan abubuwa da suke buƙatan a ba su lokaci su samu, shi yasa musulunci ya amince da ba da wannan tazaran. Sannan ɗan da aka haifa wannan zai taimaka mai wajen kula da shi, wajen a laulayi da ya kamata ya samu a waye gari bai samu ba. Wannan abubuwan da nake faɗa musulunci ya amince da su. Musulunci, likitoci musulmai, likitanci na zamani da kuma likitanci na musulunci da gargajiya wanda suke da alaƙa da zamani sun san cewa sun tabbatar da waɗannan hanyoyin shine zama lafiya a wajen kai uba ko ke uwa ko 'ya'ya. Allah ya samu dace. Abin da ya sa na ɗan yi wannan tsokaci 'yan uwa, wani wajen ginuwa da irin wannan shine sai a dinga gwarne duk shekara sai matan ta haihu, ɗakin ka ɗaya, ɗakin ka ɗaya, kuma kana haya ne, kuma ka san sana'anka dai ana buga-buga ne. Arziki a wajen Allah yake, arziki a wajen Allah ke azurta kowa. To amma akwai tsarin da musulunci ya yi, kuma kai in za ka kanka adalci, ka san kaza ya fi ƙarfi na, ka san kuma na fi ƙarfin kaza, ka fi kowa sani, ka san abin da za ka iya, ka san abin da ba za ka iya ba. Kuma shi yasa Allah maka hankali. To yaushe za a ce matanka duk shekara sai ta haihu? Yanzu a shekara 5 da ya kamata a ce kuna da 'ya'ya biyu, yanzu kuna da 'ya'ya guda nawa? Guda 5. Kuma cikin 'ya'ya 5 ɗin nan ba guda ɗaya wanda zai iya tallafa ma kansa ma. Wanke bayan gida mai kyau ba zai iya ba. Yaron da ya shekara 5 yana yaushe zai iya wanke ma kansa bayan gida? Kaga ba zai iya tallafa ma kansa ba. To gashi da ƙanne ya 4, wa zai tallafa ma wani? Shi ne ake cewa rungume ni mafaɗi kenan. Yaro bai ɗaukan yaro. To komai a rayuwa tsara su ake yi. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To ina ga wannan inda mun san za mu kai haka ai da mu zo nan ba ko? Eh, na.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna rasulullah.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Bari mu karanta koda wannan ko. Shi qala al-imam Abu Suleiman al-Khattabi rahimahullah, Abu Suleiman, al-imam Abu Suleiman al-Khattabi ko al-Khattabi, Allah masa rahama, yake cewa hadha al-hadith yadullu ala igladul uquba law idza balaga tarikan laha. Yace wannan hadisi yana nuni akan tsaurarawa, tsaurara uquba, ma'ana tsaurara, tsananta uquba gare shi shiwa yaro idan har ya balaga yana mai barin sallah din, to ya kamata a tsananta mai. Idan har yaro yana ɗan shekara 10 aka ce a bige shi akan sallah, to yana kuma ga wanda ya balaga? Ai kaga hukuncin zai fi tsanani fiye da yaron da yake ɗan shekara 10. Yaro ɗan shekara 10 ai bai balaga ba, amma aka ce a duke shi saboda ya ƙi yin sallah. Shi ma da mu zo mu ji wani irin duka, ba kai ta ma kansa ba kan gado ba. A shi ma dukan za a tattauna mana shi, malam in ya zo sharhi zai mana bayani a kai. Wa kana ba'du ashabul Imam Shafi'i, wasu daga cikin almajiran Imamu Shafi'i suna cewa rahimahullahu ta'ala, Allah musu rahama, sun kasance tajjuna bihi, suna kafa hujja da wannan hadisan fi wujubi qatlihi, akan wajabcin kashe shi, shi wanda ya bar sallah din, idza tarakaha muta'ammidan, in ya batta ne da gangan, ba'dal bulugi, bayan ya balaga. In har ya balaga ya bar sallah da gangan, to ya halatta a kashe shi. Me yasa? Ya ce wai kulu, suna cewa idan haqqal darb wa huwa ghairu balig, idan har mai barin sallah ya cancanci a dakai bayan kuma bai balaga ba a lokacin aka ce a dake shi, fa yadullu ala annahu yastahiqqu ba'da al-bulugi min al-uqubati. To wannan na nuna kan cewa ya cancanci a azabtar da shi ko a yi mai uquba bayan ya balaga, ma huwa ablagu min ad-darbi, akan abin da ya fi duka matsayi. Mutumin da yake ɗan shekara 10 bai balaga ba ka ce a duke shi in ya bar sallah, to wanda ya balaga in ya bar sallah kucin za a yi masa yafi na ɗan shekara 10, tun shi yanzu shari'a ta hau kansa, shi ko wancan shari'a bai hau kansa ba. An gane ko? Walaisa ba'da darbi shay ashaddu min al-qatl. To bayan duka ko in ana magana ladabtarwa ko hukunci, bayan duka babu abin da ya kai kisa kuma tsanani. Daga duka kuma ai sai kisa. To tun shi ɗan shekara 10 an ce a da kai, to wanda ya balaga ko kashe shi ya kamata a yi. An gane fiƙihun ko? To wannan shine abin da wa'insu daga cikin almajirai Imamu Shafi'i suke ainihin ambatawa. To za mu tashi ƙoƙarin talafal ulama'u ƙarƙashin wannan. Allah ya sa mu dace, kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya sa karatun mu albarka. Da wannan za mu gane wannan shine wayewa yan uwa addini. Kuma wannan shike kuma daga cikin abin da ke nuna tarbiyyanka a gida akwai wannan. Saboda idan har za ka iya zuwa da yaro ya nutsu a sallah, ya nuna cewa kana da tarbiyya a gidanka. Amma za ka zo da yaro wanda ya kai ya iya fahimtar magana amma ba ka yi mai magana ya ji, to a gidanka haka ke musu kenan, haka ke mishi. Yasa ko ka zo, shi yasa yaro, shi yaro ba ruwan shi. Yadda kake mu'amalantan yaranka a gidan ko ɗiyarka a gidanka, to haka za a zo cikin jama'a yaro kunyata ka, ba ruwan shi. Shi bai san wani cikin jama'a ne nan ba. Abin da ya saba maka a gida sai ya maka a nan. Da yana ganin kamar nan ma gidan ne. Kuma kuskure ne a ce yaron kawai bai san harara ba, kuskure ne wallahi. Wai yaron ka yana abu kai sau ka kalle shi, ku haɗa ido ya kalle ka kalle shi, Ya san me kake nufi ya daina ba har sai ka yi magana. A to da sauranka tarbiyya. Allah ko da sauranka. Inda yaro ya ɗanyi hankalin da yaron, musamman yaron da ya kai shekara 7 ko shekara 5 zuwa 6 zuwa 7, kaga wannan yaron ya san kallo na wasa, ya san kuma kallo na abin da kake nufi, ya sani. To a ce lokacin baka koya ma yaron ka in ka kalle shi ya fahimci me kake nufi ba, akwai matsala. Ba za ka gane illa an ba sai nan gaba cikin waɗanda kake jin nauyi da kunya da suna ganin kimanka da girmanka, yaronka sai ya saka a sace ka, ya zama baka da kima. Sai mutum ya dinga kuma kallon sai ya kiman da yake da shi kuma sai ya ragu. Yan uwa, dole ne mai tsayin daka. Idan ka tsayin daka a wannan mataki, wannan marhala ka iya tsayawa tsayin daka, to nan gaba fa ka huta. Kuma ɗan uwa, yaronka na farko ko ɗiyarka ta farko, idan kai tsayin daka a kanta ko a kansa ya zama mutum, to insha Allahu annabin ba za ka wahala haka ba, na ukun ba za ka wahala haka ba. Yanzu kana gina yaran manyan, kana gina su akan tsarin da kake so, ka ka gina su. Dan yanzu ɗanka babban ya san tsarin da kake kai. Yanzu idan ƙaninsa ya wani abu da yake saɓanin tsarin da ka gina shi a kai, to shi zai ma ɗan ƙanin magana ko ya masa faɗa ko ya hana shi ko ya nuna wa ƙanin, to zai zo ya gaya ma ko ya gaya wa mamansa, ya gaya mamansu cewa ya yi kaza. Dan shi wan ya riga ya san ga abin da ka gina shi a kai ko kuka gina shi a kai, kai da uwar. Wannan kuma sai an samu haɗin kai tsakanin uwa fa da uba. Dan wallahi ba haka ba, kana gini tana warwarewa, ko kuma ita tana ginin kai kana warwarewa. Dan wani uban shine salobiwa a gidansa, uwar ne ke ƙoƙari. A wai uba ne kai, Allah kai mana mai kyau. Wai uba ne dan uwar bata gidan, ɗansa babban da uwar bata gidan yana tare da wata mata, ya jefar da wani abu dan kada a mai faɗa kawai sai ya ɗauko kwaɗo ya ja ƙofa ya rufe iyayen a ɗaki, ya sa ki ya rufe, ya kuma wuce da ke ɗin ya je neman wannan abin. Wasa-wasa tun da safe fa ya kulle uban ya kulle uwar a cikin ɗaki. Sai da yamma ya dawo gidan, shine uban yake cewa wani me yasa kai haka, ba da kyau ka daina yin haka. Wai uban ne, wai faɗan da uban yake mai kenan, ya hana shi fita fa, yinin ranar ya hana shi fita. To wannan shine salauƙiya ai. Idan ka je bahaushe na cewa sakato lakato awon igiya, to shine wannan. Wannan shi bahaushe ke ce ba gaso rogo a baka bawo. Ya ɗauki rogo je ya gasa, sai ya gama gasa rogon a ɓara ɓawon a cinye rogon a bashi ɓawon. Ai shine wannan. Yanzu uwar ce fa take ganin take ci, ah yanzu iya abin da za ka yi masa kenan. Ita kuma tana tsoron kada ta yi mawana ba ce dan ba ɗanta ba ne, inda ɗanta ne dan ta ga uwarsa ba ta gidan. To ka kalle yanzu wannan yaron nan gaba bala'i zai, idan yaro zai iya kulle iyayensa ya tafi da ki ɗin, akwai bala'in da ya kai wannan? Kaga ba tsoro a idansa kenan, kuma zai iya faruwa. Allah ya samu dace, kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya sanya karatunmu a albarka. Wannan hali da muke ciki Allah mana maganin su. Ƴan uwa, a mun san ga zaɓe an shiga dumu-dumu harkan zaɓe ko? To babban abin da za mu yi shine addu'a. Ko ina son wane ko ban san shi, ko wane nake so ko ban son wane, mu dai mu roƙi Allah wanda zai zama alheri a gare mu. Eh, ko jam'iyya kaza kaza duk ba shi ba ne. Mu Allah ya taimake mu wannan karan duka dai musulmai ne. Duk yanda kan kamar ne in ba manta ba nan na faɗa ko na ce ban son wane ko baka ba, kawai bai mun ba ne, kuma na faɗa abin da ya sa bai mun ba. Amma idan shi ne zai zama alheri a gare mu, Allah ya bashi. Mu abin da muke buƙata wannan ra'ayi ne, amma ka bar wa Allah zaɓi, shikenan ka hutar da kanka. Mu dai muna tuba ga Allah, muna ƙanƙan da kai, muna nuna mun gajiya, ba ma iya komai, mun bar al'amarin a wajen Allah. Allah ya san halin da muke ciki, Allah ya fitar da mu, ya kuɓutar da mu. Kada irin na baya, ka san ba zai samu matsayin da wanda yake kai ya samu ko, amma ƙarshe fa ka gani ƙila kuma shi ma ba yinsa ba ne, bakunan mu suka ja mana da irin aƙidan mu na cewa ai in ba wani ba kawai, to kuma har ya zama su suna nan akan irin wannan.
Malam, da shi din ma a bayan ma haka a wancan gwamnatin shi.
Eh, shi ma da shi din.
Da shi din ma.
Wato duk jagame ne kenan. To ai gashi Allah ya nuna mana ko? To Allah ba mu ikon gyarawa. In wa wannan shine addu'an da za mu yi ta yi. Wallahi ai Allah ya gaya mana, sai wanda ba ma tsammanin ya mana alheri sai ya mana.
Kuma shi ka ce kaza ko kaza, mu mun san damuwar mu, musamman mu arewa. Idan muka samu wanda zai yaye mana wannan damuwar mu, alhamdulillah. Akwai abin da ya wuce wannan ne? Mu na farko dai wannan matsalan a daina. Mu samu dama mu dinga dan zuwa gonakin muna nomawa, dan abin da za mu ci muna samu, dan bodojin nan a buɗe mu dinga dan harkokin mu. Akwai abin da ya wuce wannan ne a wajen mu? Mulki kuma a je a yi ta yi ko? To ai magana kenan, magana kenan cewa ai shi ma abin da aka ce dukkanmu ne, amma duk laifin fa in ka dukkanmu duk laifin, ko mutum ya so ko ya ƙi, shugaban ƙasa shine babban mai laifi. Saboda mulki, idan kana da mulki a hannu, akwai abubuwa da dama da kana iya kawar da su da mulkinka. In ko kai sakaci, to cutar wanda za a samu ya fi. Shi talaka me nashi? In yau aka ce an sa doka, gobe ba a san ganin kowa a waje, ka saka fita? Shi talaka doka ne yake gyara shi. Corona ma da aka cuce mu, har yau abincin corona na nan an kukkulle ba a raba ba. Har yau abincin corona wallahi na nan yana lalacewa, an kukkulle ba a raba ba, an bamu kuma an ce a bayar, amma kuma dokan da aka sa ba a bi ba. Da aka shi talaka doka shi ke gyara shi. An gane ko? Ba a ce kuma talakan bai da laifi ba. A shi ne muke faɗan nashi laifin shine shi ma ya waye, kada ya zama baki dahu mai waye, bai daina da maganan jami'a ko sai wane ko sai wane. Talaka kai ba naka ba ne, ka ba wa Allah zaɓi, amma a zuciyarka kana ganin wane kafi ganin wane ya ɗan fi dama dama, kai kafi kowa sani, kana da hujjojinka na ganin wane ya fi dama dama, to tsaya a kai ka yi abu, ka ba wa Allah zaɓi, ya abu da ke ganin ya dace. Allah taimake mu, ya fi mana kurakuran mu, ya sanya mana albarka cikin karatukanmu da ayyukanmu gaba ɗaya, ya kawo mana.